Ta bayyana matsayinta kan rikicin Iran da Isra'ila. An yi kira ga gwamnatin tarayya ta dakatar da ayyukan kamfanin Shell. An buƙaci gwamnatin tarayya ta ceto sauran 'yan matan Chibok daga ƙasashen ƙetare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ya kamata a dakatar da yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce hauhawar farashin ya kai kashi 33.20 cikin 100 a watan Maris. Hukumar ta bayyana haka ne a shafinta na X, inda ta ƙara da cewa hauhawar ta ƙaru ne daga kashi 31.7 cikin 100 a watan Fabrairu. A cewar hukumar, wannan ya nuna hauhawar farashi ta ƙaru da kashi 11.16 cikin 100 a watan Maris ɗin shekarar nan idan aka kwatanta da yadda yake a watan Maris ɗin bara da ya kasance kashi 22.4 a cikin 100. Kazalika, ƙididdigar da NBS ta fitar ta nuna cewa hauhawar farashin a Maris ɗin shekarar nan ta 2024 ta kai kashi 3.2 cikin 100, saɓanin kashi 3.12 cikin 100 da aka gani a watan Fabrairu. Hakan na nufin a watan Maris ƙaruwar farashin kayayyaki bata kai wanda aka gani a watan Fabrairu ba. Gwamnatin tarayya ta bi sahun sauran ƙasashen duniya wajen yin kira a kai zuciya nesa kan barazanar Iran da Isra'ila yayin da ake ci gaba da tattaunawar diplomasiya don ganin an kwantar da hankula da kuma kaucewa faɗaɗar rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. A cikin sanarwar da ta fitar ranar Lahadi, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan ta yi kira ga ƙasashen da su duba batun warware rikicin cikin ruwan sanyi domin samar da zaman lafiya da tsaro a duniya baki ɗaya. Hakan na zuwa ne bayan da Iran ta kaddamar da hari kan Isra'ila a ranar Asabar da daddare. Harin da ta ce ta kai ne a matsayin ramuwar gayya kisan da Isra'ila ta yi wa wasu kwamandojinta a harin da ta kai kan ƙaramin ofishin jakadancin ƙasar a Siriya. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta gabatar da buƙatar sabon albashi mafi ƙaranci na Naira 615,000 domin magance ƙalubalen tattalin arziki da tsadar rayuwa da ma'aikata ke fuskanta a Najeriya. Shugaban ƙungiyar ne ya tabbatar da hakan a wani gidan talabijin a ranar Lahadi. An cimma sabon albashin ne na Naira 615,000 duk wata bayan tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC ne da nufin rage matsalolin kuɗi da ma'aikatan Najeriya ke fama da su. Ga dai Humaira Tijjani Abdulkadir da ci gaban wannan labari.
Ƙungiyoyin ƙwadagon sun ce mafi ƙarancin albashi na Naira 30,000 a halin yanzu ba zai iya biyan bukatun talakawan Najeriya ba. Ƙungiyoyin NLC da na TUC a lokuta daban-daban sun yi kira ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ta gaggauta sake duba mafi ƙarancin albashin ma'aikata. A farkon watan Janairu ne gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani kwamiti mai mutum 37 kan mafi ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasar nan. Da farko dai ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta sanar da Naira miliyan 1 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi sakamakon hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan da ya jefa mutane da dama cikin talauci. A yayin da kuma TUC ta buƙaci Naira 447,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi na wata-wata ga kowanne ma'aikaci, wanda daga baya kuma NLC ta buƙaci Naira 794,000 ga kowanne ma'aikaci. Amma ƙungiyoyin biyu a wata sabuwar shawara ga gwamnati sun buƙaci Naira 615,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikatan. Ƙungiyoyin sun ce hauhawar farashin kayayyaki wanda ya kai kashi 31.70 cikin 100 a watan Fabrairun shekarar 2024 ya shafi tsadar rayuwa ga matsakaitan ma'aikatan Najeriya. Sun kuma lura da cewa gwamnonin jihohi za su iya biyan kowane ma'aikacin gwamnati albashi saboda a yanzu suna samun ƙarin kuɗaɗen shiga kowanne wata daga hukumar da ke tattara da raba arziki a ƙasa. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
A nan kuma rundunar sojojin Najeriya ta ce dakaranta da aka turo yankin arewa maso yamma don daƙile ayyukan 'yan ta'adda sun yi wa wasu 'yan bindiga kwanton ɓauna har suka kashe biyu daga cikinsu a jihar Kaduna.
Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar sojin Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ya fitar ta ce sumaman da suka kai ranar Asabar ya biyo ne bayan samun bayanan cewa an ga 'yan bindigar suna safarar wani buhu ɗauke da makamai. Sojojin sun kai sumame ne ƙauyen Rafin Sarki a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar. Sanarwar ta ce dakarun sun yi artabu da 'yan bindigar kafin su samu nasarar kashe biyu daga bisani. Nwachukwu ya ce sun kuma kwato makaman da suka hada da bindiga samfurin AK-47 ɗaya da harsasai da kuma wata bindiga ƙirar gida. Sanarwar sojojin ta ce a shirye suke su tsare rayuka da dukiyoyin al'umma, kuma za su ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace kan ayyukan 'yan bindigar da suka addabi al'ummar yankin. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya ce kuɗaɗen da za a tara daga janye tallafin wutar lantarki sama da naira tiriliyan 1 za a sake zuba su ne cikin ayyukan inganta wa al'ummar Najeriya wutar lantarkin da kiwon lafiya da kuma ilimi. Da yake bayani a matsayin babban bakon shirin Hannu da Yawa na gidan rediyon Najeriya na Kaduna a ranar Asabar, Idris ya ce cikin kusan kashi 40 na tallafin wutar lantarki, kashi 15 ne kawai masu amfani da wutar lantarkin ke mora, wadda ya ƙunshi mawadata da gungun masana'antu waɗanda ke jin daɗin wutar lantarkin na kusan awanni 20. Idris ya ce kusan kashi 85 cikin 100 na al'ummar da ke cikin sabon tsarin samar da wutar lantarkin suna samun tallafi har yanzu. Ministan ya ce sabuwar dokar samar da wutar lantarki da shugaban ƙasa Tinubu ya sanya wa hannu ta ƙara ƙarfafa tsarin gudanar da ayyukan hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya NERC, tare da baiwa hukumar damar sanyawa kamfanonin rarraba wutar lantarki Discos ta tsauran takunkumi kan laifukan da suka shafi kuɗi da samar da wuta ga mabukata. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta shiga sahun masu kira ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da kamfanin mai na Shell daga gudanar da aikinsa a Najeriya har sai an samar da kariya ga mutanen yankin Niger Delta. Ƙungiyar ta ce ayyukan kamfanin na ƙara haifar da cin zarafin ɗan adam idan har ba a shawo kan matsalar gurɓata muhalli da kamfanin ke haifarwa ba. Ƙungiyar ta ce dole ne kamfanin ya samar da wadatattun kuɗin da za a yi amfani da su wajen gyara gurɓacewar muhalli da ayyukansa ya janyo. Sannan dole a tuntuɓi mutanen yankin kan maganar sayar da kamfanin kan fiye da dala miliyan 2,400. Masu fafutukar sun zargi Shell da hannu cikin yawan malalar mai a yankin Niger Delta da wasu matsalolin da suka janyo gurɓata magudanar ruwa. Gwamnatin tarayya bata ce komai akan batun ba, sai dai a baya kamfanin Shell ya yi alkawarin cewa waɗanda suka mallaki kamfanin yanzu za su duba ɓarnar da aka yi domin yin abin da ya dace. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kama Aisha Galadima, ɗaya daga cikin magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i. An kama Aisha Galadima ne bayan wani rubutu da ta yi a shafinta na Facebook inda ta soki gwamnan jihar mai ci Sanata Uba Sani, inda jami'an tsaron farin kaya ne suka tafi da ita daga gidanta da yammacin ranar Lahadi. Ɗaya daga cikin 'yan uwan Aisha Galadima ne tabbatar da cewa an kama ta a wata tattaunawar da wata kafar yada labarai ta yi da shi ta wayar tarho. Gwamnan Kebbi Nasir Idris ya jaddada aniyar gwamnatinsa ta ɗaga darajar wasanni a jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne ranar Lahadi a wajen bikin rufe gasar cin kofin ƙwallon ƙafar matasa da aka gudana a ƙaramin filin wasa na FIFA da ke birnin Kebbi, wanda 'yan majalisar dokokin jihar suka saka a wasan. Ya kuma bayar da tabbacin shirin gwamnatinsa na bunƙasa harkokin wasanni a faɗin jihar da nufin ƙarfafa gwiwar matasa wajen nuna basirarsu. Gwamnan ya kuma yi alkawarin ƙara inganta filayen wasanni da ke gundumomin jihar da kuma baiwa 'yan wasa maza da mata ƙwarin gwiwar shiga gasa a ciki da wajen jihar. Tun da farko an shirya wasan ne da nufin samar da haɗin kai da kyakkyawar alaƙa tsakanin matasan jihar. An buga wasan ƙarshe tsakanin mazaɓar birnin Kebbi da Kalgo da Bunza da kuma mazaɓar tarayya ta Oge da Argungun, inda ta kai matakin bugun daga kai sai mai tsaron raga.
Mazaɓar Birnin Kebbi da Kalgo da Bunza ta lashe kofi kuma ta sami kyautar kuɗi naira 500,000 daga hannun gwamnan. Masu fafutukar ganin an ceto 'yan matan Chibok sun yi kira ga gwamnati ta yi abin da ya kamata wajen kuɓutar da sauran ɗaliban da ke hannun 'yan Boko Haram. Sun bayyana haka ne yayin taron da suka gudanar a Abuja, babban birnin tarayya. An yi taron ne albarkacin cikon shekaru 10 da sace 'yan matan na Chibok su kimanin 270 a ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2024. Kuna kallon labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa, mai gabatar da shirye-shiryensa akan decoder Star Times a lamba 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta rediyo akan mita 92.3 a zango na FM, ko kuma ta adireshin mu na intanet a www.muhasatbr.ng, ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR, ko ma ku kalli shirye-shiryen namu ta YouTube a @MuhasaTBR. To barkanmu da dawowa. Wasu mutane uku sun riga mai gidan gaskiya, inda wasu 10 kuma suka samu raunukan harbi a rikicin soji da direbobin baburan keke napep, wato a daidaita sahu, a garin Gashuwa da ke karamar hukumar Bade a jihar Yobe. A ranar Lahadi ne dai aka baiwa hamata iska bayan wata motar sojojin rundunar Operation Haɗin Kai da ke aikin sintiri ta yi taho mu gama da wasu masu baburan, inda wani direban babur da fasinjojinsa suka samu raunuka. Hatsarin wanda ya afku akan gadar Gashuwa ya fusata jama'ar yankin, inda suke zargin sojoji da gudun wuce kima da tukin ganganci da kuma rashin bin dokar hanya. Wani shaida ya bayyana cewa sakamakon hakan ne matasan da akasarinsu masu baburan ne suka fara zanga-zanga. Wani ganau kuma ɗan jarida da ya nemi a sakaye sunansa ya ce hukumomin asibitin ƙwararru da ke Gashuwa sun tabbatar da rasuwar mutane uku daga cikin waɗanda aka harba. Ɗan jaridar ya ƙara da cewa wasu mutane 10 sun samu raunuka daga harbin da sojoji suka yi, yawanci a ƙafafunsu. Mataimakin kakakin rundunar Operation Haɗin Kai da ke Damaturu, Kyaftin Shehu Muhammad, ya tabbatar da faruwar lamarin, amma ya ce suna jiran rahoton jami'ansu da ke kula da yankin da abin ya faru. Shi ma Sanata Ahmad Lawal, tsohon shugaban majalisar dattawa, ya buƙaci hukumomin soji su binciki lamarin domin ɗaukar matakin da ya dace. To yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Yayin da Isra'ila ta sake buɗe sararin samaniyar ta a ranar Lahadi, wasu kamfanonin jiragen saman Turai sun dakatar da zirga-zirga zuwa Tel Aviv bayan komawarsu yankin makonni kalilan da suka gabata. Kamfanin da ya koma zuwa Isra'ila tun bayan barkewar rikici, shi ma ya soke zirga-zirgar da ya yi niyyar yi ranar Lahadi tsakanin New York da Tel Aviv. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce lokaci yayi da ya kamata a dakatar da yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Kalaman nasa na zuwa ne bayan da Iran ta kai wa Isra'ila hari da ɗaruruwan makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a ranar Asabar. A yayin wani taron gaggawa da kwamitin tsaron majalisar ya kira, Mr. Guterres ya ce al'ummar Gabas ta Tsakiya na dab da fadawa cikin barkewar gagarumin rikici. Wani rahoto ya ce wakilin Iran a majalisar ya shaidawa kwamitin cewa hare-haren ramuwar gayya Iran ta kai kan Isra'ila sakamakon harin da Isra'ila ta kai wa ofishin jakadancinta a Siriya. A wani gagarumin mataki na diplomasiya, daraktan hukumar leƙen asirin Amurka William Burns ya tuntuɓi shugaban hukumar leƙen asirin Turkiyya MIT Ibrahim Kalin, ya roƙe shi ya sulhunta Isra'ila da Iran. Tattaunawar da suka yi a lokacin bukukuwan ƙaramar sallah ta shafi batun tsagaita wuta a Gaza. Bayan tattaunawar tasu, shugaban hukumar leƙen asirin Turkiyya Ibrahim Kalin ya gudanar da taro a Hamas, inda ya bayyana aniyar Turkiyya ta samar da maslahar diflomasiyya game da rikicin da ke faruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdullahi ya ce sun kammala yin ramuwar gayya, da yake ya yi gargaɗin cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba idan Isra'ila ta sake takalar su da faɗa. To ga baki ɗaya da aka maka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga maimacin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Waje cewa gwamnatin tarayya ta bi sahun sauran ƙasashen duniya wajen yin kira a kai zuciya nesa kan barazanar Iran da Isra'ila yayin da ake ci gaba da tattaunawar diflomasiya don ganin an kwantar da hankali da kuma kaucewa faɗaɗar rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta shiga sahun masu kira ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da kamfanin mai na Shell daga gudanar da aikinsa a ƙasar nan har sai an samar da kariya ga mutanen yankin Niger Delta. Masu fafutukar ganin an ceto 'yan matan Chibok sun yi kira ga gwamnatin tarayya ta yi abin da ya kamata wajen kuɓutar da sauran ɗaliban da ke hannun 'yan Boko Haram a yayin da suka shafe shekaru 10 a hannunsu. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce lokaci yayi da ya kamata a dakatar da yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Kalaman nasa na zuwa ne bayan da Iran ta kai wa Isra'ila harin ramuwar gayya da ɗaruruwan makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a ranar Asabar. Gabaki ɗaya abin da ya sawaka kenan yanzu, a madadin wadda ta tace labaran Aisha Tusile, sunana Binta Abba ya sai da na karanto nake cewa a huta lafiya.